الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wannan Asabar ɗin za mu tashi a 18 ga watan 1 shekara ta 2014, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1435. To za mu tashi inda Imam al-Bukhari a cikin wannan littafi Al-Adab al-Mufrad inda yake cewa babu babi fadlu silatul rahimi, lada ko martaba ko daraja wadda mutum zai samu in ya sadar da zumunci. Kamar yadda aka sani, wannan littafin har yanzu a kashi na ɗaya muke, shine kashin iyaye da mahaifa da ƴan uwansu da dangi. A wannan kashin muke, kashi na farko, saboda su ne turke. To za mu tashi inda ya ce falala ko kuma lada ko martaba ko darajar sadar da zumunci. Babbar darajar da za ka samu shine cewar ka yi abin da yake Allah ya sa sunansa. Kamar yadda misali idan aka zo aka ce an ba wani mutum daraja OFR ko GCO ko wani abu, yakan ji daɗi an kira shi, ko an ce dakta ne ji daɗi, ko profesa ne ji daɗi, ko wani Allah sabbeni ne a bashi wata sarauta a kira sarauta ya ji daɗi. To Allah yana so ya ga wani mutum ya sadar da zumunci. An fahimta? Shine ma'aunin da za a iya faɗa na mafi sauƙi, cewa Allah yana murna yana farin ciki da ya ga mutum ya sadar da zumunci. Shi yasa Allah da ya ce yayi wannan nasu taqurbukum ina ka abin nan suratul nisa'i, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Da aka sai ya gina cewa maganar jin tsoron Allah ko yin abin da Allah yake so tare kuma da kyautata zumunci, da aka tare suke. Wato kamar yadda zaka yi abu mai kyan da Allah yake so, to haka in kai zumunci kayi irin abin da Allah yake so. To daga jin tsoron Allah sai zumunci. Wato da haka shi yasa su ne manyan abin da ka yi magiya da su. Shi yasa ma da can bawo shi kan ce dan kabarin uwarka da ubanka, ko kuma ce na rantsi da uwata da ubana, saboda wannan alaƙar dan su ne suke bin wannan darajar. An fahimta? To حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم. Shi wannan Ibn Abi Hazim an ce tunda Imam Malik ya mutu ba a yi wani malami ne kama da Imam Malik ba sai shi. Imam Malik yana cewa mutanen da Ibn Abi Hazim yake cikin su to sun aminta daga azaba. An ala an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ata rajulun annabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen annabi, fa qala ya ce ya rasulullah, inna li qarabatan, ni ina da ƴan uwa, asiluhum, koyaushe ina sada zumunci na da su, in musu kyauta, in taimaka musu, in yi shiga harkokinsu, in yi duk abin da za a ce madalla ga ƴan uwana. Wa ya una, amma su kuma duk wani abu da za su yi min na wulakanci, na ɓacin rai, na mugunta, na sharri, na kiyayya, na ɓatanci, na gaba, na hasada da ƙyashi, ni kuma shi suke mu. Wa uhsinu ilaihim, ina bakin ƙoƙari wajen kyautata musu. Wa yasiuna ilayya, ni kuma suna bakin ƙoƙarin su wajen su ɓata mu. Wa yajhaluna alayya, kuma sukan mun mota. Kowane abu kake iya ka suranta na da za a yi maka, to shi zaka a suranta kawai. Tunda ya ce su ne mun wauta, zaka ji abin da kake jin za a yi maka na wuta, ma'ana na rashin mutunci, mu za ka yi arziki ko kai a ce da kai mutumin kirki, sai kuma ci to zuwa kafi ka to kaza, ko ai maka gori, ko ai maka kaza, duk abin da zai zama na wauta, na rashin hankali da lissafi, to shi ake nufi. Wa ahlimu anhum, ni kuma in yi haƙuri. Abin da ke cewa hilmu za mu karanta shi a can gaba. Akwai mace tsakanin sabaru, asabaru shine haƙuri na sunansa juriya, asabaru juriya, amma alhilmu haƙuri, haƙuri shine hilmu, amma asabaru juriya. Kala Annabi ya ce la in kana kama taqulu, idan yanda ka faɗan nan haka ne, ka annama tusattuhum almalal, kamar kana watsa musu toka ne. Ma'anarsa shine kowa ya san idan ka watsa mutum toka zai ji zafi a idansa, to kamar kana watsa musu toka a idan. Ko kuma ma'anar toka a nan shine cewar wato kamar kana ƙara ƙuntata musu, wato mutum yana maka tsiya ta kuma kana ƙara kirki, kamar kana ƙara bakanta masa rai. Misali wata rana kishiya da kishiya, ita ɗaya kishiya ta kama ɗaya da zagi, ta dinga zagi, ta dinga zagi, ita ta yi shiru, ta yi zagi, ta girke shiru, ta kwaɗa masa mari, ta yi shiru, ta dake ta, ta yi shiru, sai ta fashe da kuka, ta ce dan ubanki ba za ki rama ba ne. Kaga wato an fahimta. To shi to wannan shi ne misali. To irin yadda kuntata masa, wato zuciyarsa kana bakanta masa rai, wato ka ƙi fasata, dan ba abu mai zafi irin a fusata ka ƙi fasatuwa. Shi yasa ake cewa silent babu kamar sa, shiru ba makamin da ya kai shi ƙarfi. To don haka shine annabi ya ce to kana zuba musu toka a ka, kana bakanta musu rai. An gane? Shi yasa da mutum ya san alherin yin shiru ko yin afuwa, to da ba zai hasara ba. To wata rana Banu Barmak, wato maganar shiru nake so in kawo. Barmak wasu mutane ne da suke sa'a suka samu kansu a cikin gwamnatin Dole Bani Abbas. A hankali a hankali a hankali a hankali suka zo suka zama gwamnatin mata na hannunsu. Idan suka ƙi minista sai a cire shi, in suka ƙi gwamna sai a cire shi, duk wani ma'aikaci suka ƙi. Wani lokaci halifan kansa in yi bai musu ba daidai ba sai su kulla a cire shi a sa wani. Su sun san ba su gaji shugabanci ba bare su nema na shugaban halifa, amma waziri da sauransu. To sai wata rana aka zo aka suka fusata mai mulki. Ka san mai mulki ran sai ɓaci in ya jefar da kai, kamar yadda na rambaɗe faɗa, in mahaukaci kake daɗe na, in ɗan tauri kake daɗe ne, in ka taɓo sarki ta ɓaci ya gwada maka bai san tauri ba. To ka san mai mulki haka yake, in ya fusata ya haukace to baya kallon gabansa. To shi ne sai aka ƙwace mulkin daga hannunsu, aka kore su, aka kashe wasu, aka ɗaure wasu, aka duk wani wanda yake sunansa a Banu Barmak aka tashe shi daga gwamnati, ba inda zaka same shi, an tsintsinke su. To sai aka yi shaida cewa kada a sake jin wani mutum yana da alaka da su. Daka kowa ya kasa doka, kada ka faɗi sunansu, kada kai wani abu. To shi wani mutum shi kawai sai ya je gindin kabarin ɗaya daga cikin Banu Barmak, kawai sai ya zauna ya shiru. Nan zo an kore shi sai tafi, nan ka sake dawa sai ya shiru. Akai yi da shi ya bar wajen baya bari, in kuma an kore shi ya bar wajen zai sake dawowa. Amma shi magana ba za ka taɓa jin yayi maganar Banu Barmak. To ne dinga damun Mansur, shi ne ce aka ce ga wani an masa kashe din ya daina zuwa makabartarsa, amma shi kullum sai ya je makabartar baya magana, tunda an ce kada ya magana, amma shi ba mu san me yake nufi ba. To shi ne aka kamo shi, aka ce kai ba an hana zuwa mutane zuwa wajen Banu Barmaka ba, an daina magana. Ita mun ce kuma ba abin da nake. Aka ce to ai an hana ka zuwa makabartarsu. Yace ta ba zan iya daina zuwa wannan ba, amma magana ba zan ba. To shi ne aka tambaye shi, to kai waɗannan Banu Barmaka ɗin me suka yi maka? Yace na tafi fatauci, na waye gari na tafi, na je wajen fatauci, aka yi mun fashi da dukiya ta da dukiyar mutane, na rasa inda zan je, masallacin na kwana. A Banu Barmaka wani ya ɗauke ni ya zo kai ni gida, a hankali ina masa aiki, ya girmama ni, ya zo ya ce kai kana da iyali? Na ce eh, suna gari kaza. Ya ce ka yi haƙuri, kullum ce zan je garin mai hana ni, nan kawai dai sai ce da ni za a canza min gida. Na tafi wani sabon gida na zauna, sai na ga matata da 'ya'yana, aka ce su ne aka kawo gida kuma ya zama nawa, to ya zama manta su. Sai sarkin ya ce to shi ya ce Sai sarkin ya masa wata kyauta, sai ta to haka wannan kyauta ta kamata Banu Barmak. To shi ne ya ce to ka annama tusifuhumul malla, kamar kana zuba musu almalla toka aka. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim, Allah ba zai gushe ba yana ɗaukaka ka akan su. Ma dumta ala zalika, mutukar kana kan wannan hali na sadar da zumunci. Sai aka mutum yana jin haushi ya ce ya shi yana kyauta, yan uwansa ba sa kyauta masa, idan musu kada ya damu, zai dinga samun daraja a kansu har abada. Ah, to inda abu ne ma mai sauƙi sai kowa yi. حدثنا إسماعيل بن أويس بن أبي أويس حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثني أخي، وانا أخي دان uwansa shine Ubaidullah, yar uwar Imam Maliku da suke uwa ɗaya ba da ita ta haife shi. An Suleiman bin Bilal, an Muhammad bin Abi Atiq, an ibn Shihab, an Abi Salama bin Abdurrahman, anna Abar Rajad al-Laythi akhbarahu. Shi wannan Muhammad bin Abi Atiq jikan dan jikan Sayyidina Abubakar. An Abdurrahman bin Auf, shi Abdurrahman bin Auf ɗaya ne daga cikin sahabbai 10 yan aljanna, kuma ina daga cikin mutanen da Allah ya musu arziki wanda yake kashin arziki da Bahaushe yake cewa Allah ya masa kashin arziki. Allah ya sa masa son kuɗi fiye da yadda kake zamani. In ka je san abin da ke cewa wani mai son kuɗin tsiya ne, to sai ka sa Abdurrahman ina cikin irin waɗannan mutane masu son kuɗi. To wata Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zuwa cikin sahabbai, sai kawai mutum ya kece da karatun Qur'ani, gashi da daɗin murya, ga iya karatu. Kawai sai sahabbai suka kama kuka har Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar shi da sa kaf. To mutane sun so mai zindi, Annabi ya ce wani yana iya kuka da hawaye, wani yana kukan zuci. Abdurrahman yana daga cikin masu yin kukan zuci. Ya gurgunce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen yaki, wajen ya taimakawa Annabi ya fada wani wuri a Uhudu, a nan ya ji ciwo wanda ya zama ina jirgawa. To shi ne wata ran Annabi ya tura shi wani yaki, ya naɗa masa rawani da kansa a kansa, yaje yi ce in kayi nasara a wannan garin ka auri ƴar sarkin garin. To da ya nasara ya aure ta. Ana nan ana nan ana nan kuma zaman su yaki daɗi. Ba soyayya juna ne ba sa yi ba, amma ba jinin su. To shine wata ran ya ce da ta kinga, idan kin yi haila kin yi wanka ki gaya mu zan saki. Ta ce to, saboda ba sa fahimtar juna, da aka wajenta daban gidanta daban, da aka da ta yi haila sai wanka, ta kira yaronta ta ce to ka je ka gaya wa Abu Muhammad na yi haila kuma na yi wanka. Yan uwanta da kawaye da yan uwa kai ta faɗa ce ai mun yi da shi zan faɗa, na kuma faɗa, sai ya je an gaya masa. Aka je aka gaya masa, aka ce kayi, yazo ya same ta yace to na sake ki saki ɗaya, ya ba ta dirhami 80,000. Yanzu dirhami ɗayan ka ɗauke shi a naira 7,000, to naira 7,000 sau 80,000 nawa za ta baka? In ka ɗauka a 7,000 ko 10,000, an fahimta. To ya ba ta ice gashi. To shi kuma Usman bin Affan lokacin da Abdurrahman bin Auf ya mutu bayan an kwan biyu da baki da lafiya sosai, yace to sai ta gaje kafin ka mutu. Dan ita yi ba da kita dan kada ta gaje ni ba, ka tambaye ta kaje yanda muka yi ta, mun yi da akan marbu kawai wannan maganar lafiya. Yace ko dan ku zuwa lafiya ne sai ta gaje ka. To daga nan ne malamai suka ɗauko hukuncin da in mara lafiya ya mutu kuma ya saki matarsa a rashin lafiyar da ya mutu, to wannan mata tana da gado. Amma fa banda ciwon diabetes, dan shi dama wannan ba a mutuwa sai dai kai sakaci. Yawa wannan shi ba za ka shi a lissafi ba, ko ciwon hawan jini ba ya cikin lissafi. Amma kamar ciwon koda ya kama kai je matsayin da yake ya je Inda likita yake ganin cewar ka tafi lissafi ko hanta ko wani ciwo wanda yake ya kai matsayin cewar to kana da shekara 1 ko shekara 2, kowa ya san wannan ciwo akan mutuwa kake, to wannan kamun ka saki mace sai ta ci gado. In kuma ka auri mace a wannan hali ba za ta ci gado ba. Wannan dokar sai da na Usman ce. To da ta gama idda sai ta same shi tace to na gama idda, sai ka samu mijin da zai aure ni kuma ka daura min aure. To shine ya zo ya ce da sahabbai to a cikin ku akwai wanda zai aure mata ta mun rabu na sake ta gama idda, wani ya aure ta kuma ya daura musu aure. To wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdurrahman, tunda kamar kani ne a wajen Annabi, tunda mahaifiyar Abdurrahman yar mahaifiyar Annabi ce, kuma ita ta yi ungozomancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi ce duk kuɗin nan naka je ka ba da su. Wannan horo ne irin nasa saboda mutane da suke ganin kamar wato san kuɗin nasa ya fi ƙarfin shi, kuma Annabi yana so ya gwada musu cewa duk wannan san kuɗin da yake zuciyarsa lafiyayya ce. Saboda Saudiya mutane zahiri suke hukuntawa a mafi yawan lokaci, ba su da hankalin kallon. Annabi ce dukiyar ka je karɓar da ta gaba ɗaya, ko kobo kada ka. To tun sallar isha mutane suke ɗaukar kuɗi suna rabarwa, har aka yi asuba ana rabar da dukiyarsa, aka kwana 2 ko 3 ana ta rabar da dukiyarsa, sai zama ba shi da kokobo. In so kowa ya ga cewar libin umarni ne, kuma cewar dukiyarsa ba ta fi ƙarfin zuciyarsa da Annabi ba. Yana cikin tafiya sai ya ji an ce da shi Abdurrahman duba dutsen nan, da ya tura kawai sai ga kuɗi kawai. Shi ma bai san wanda ya gaya masa ba. Sai yana cikin tafiya sai ya ce daga dutsen nan, da ya daga kawai sai ga kuɗi nan ita kwasa. Na bayan yawan Taraba, amma fa kada ka je ka rabar da dukiyarka ka je ka dogara ai gaskiya ne wannan annabin Allah ne ya sa shi. Yawa kada ka je ka kanka karambani. Yawa dan Bahaushe da ban ya ce kowa ya kona kuɗin sa ya san inda toka take kuɗi, dan haka ba kuɗi zaka samu ba sai dai toka ka je ka sai da sai kai hasara. Yawa kada mutum ya je ya ce zai sadakar dukiyarsa duwi dogara da wannan, a wannan karama ce a wajen sa mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai dan ya nuna musu kimarsa da martabarsa, kuma Allah ya nuna irin darajarsa. A kansa ne da suka yi faɗa da shi da Khalid bin Walid. Khalid to ku dan kuna ganin kun za mutane musulunta kuna kaza, yanzu kai in ana magana wata jarumta kai ka isa ka haɗa kanka da ni? Idan Khalid bin Walid yake ga Abdurrahman bin Auf, kai ka isa ka haɗa kanka da ni ana magana yaki da jarumta, kai ka san kowa ni, dan yanzu kawai ka zama musulmi kafin ni, kuma shine ka zo kana yi mutane wani gani gani kana ganin mu, to me ka fi mu? Aka shiga to ka san sa'a da sa'a da wani lokaci. To shine Annabi ya zo ya ce to ku sani, kai Khalid ka sani idan dutsen Uhud gaba ɗayansa zai zama kuɗi ka je kai sadaka da shi, mudu ɗaya da Abdurrahman bin Auf ya bayar ya fi naka. To bayan yawan nan sai Allah ya saukar da aya la yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu. Amma sai Allah ya yi siyasa ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna. In yaso kowa ya zauna lafiya, aka daidaita, dan ba na ne siyasa ba, daidaita al'amura kowa ya ji cewa ya zauna lafiya. Da haka kaga to martaba kenan. حدثنا إسماعيل بن to Abdurrahman annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, shi Abdurrahman ya ce ya ji manzo Allah yana cewa qala Allahu azza wa jalla, qala Allahu jalla wa azza, Allah maɗaukaki yana cewa ana ar-rahman, ni ne mai rahama, sunana ar-rahman, wa ana khalaqtu rahima, kuma na halicci zumunci na kira shi da suna ar-rahim, mahaifa, ko kuma na kira shi da suna tausayi. Don haka ya tsago wannan suna arrahimu daga arrahman, haka ya tsakkowa zumunci suna daga sunansa. Washtaqaqtu laha min ismi, na tsago wa zumunci suna daga jikin sunana.
Ni a ce da ni Ar-Rahman, ita kuma a ce da ta Ar-Rahim. Faman wasalaha, wanda ya sadar da zumunci, wasaltuhu, ni ma zan kai shi ga duk abin da yake mai amfani na alheri. Wa man qada'aha, wanda ya bata zumunci, battatuhu, zan masa kwantan bauna, ko kuma battatuhu zan yi kata-kata da shi, ko kuma zan yi fata-fata da shi. Amma Hausa sahihiya fata-fata, domin kata-kata shine wuri kata-kata, amma fata-fata ko abu ne da ya yage kamar yadi a yayyaga shi, shine fata-fata. Amma kata-kata shine tarkace. Haka Allah zai fata-fata da shi. An fahimta ko? Allah zai fata-fata da shi ko zai daddaga shi. An fahimta? Allah ya kiyaye. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عثمان بن المغيرة عن أبي العنبس قال دخلت على عبد الله بن عمرو في الوهد. Na shiga wajen Abdullahi dan Amru dan As a cikin Alwahad. Wahad gari ne a Ta'if, har yanzu yana nan. In ka kusa da Ta'if, wuri sanyi ne da shi, ba sanyi ba damuna, wuri ne sanyi, zaka ji kamar kana cikin AC, amma a garin yake. To akwai gonar shi Abdullahi dan Amru dan As. Ita wannan gonarsa nono na inabi, nono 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 nono, idan aka tara shi, idan ka hango shi daga nesa sai ka ɗauka dutse ne ƙato. Wato ana magana cewa wato ana wajen nono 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 wajen miliyan 100 ake samu na nono domin gonarsa. Wata rana wani halifa ya taho ya gano tudun sa, ice na so in shiga gonar Abdullahi, amma wannan tudun nan na dutsen nan ba zai bani dama in je in shiga ba, saboda daga nesa ya hango. Aka ce ai ba dutse ba ne, tarin inabinsa ne kawai, saboda mai kuɗin gaske ne. Kuma amma ka shiga gonarsa ka same shi da shi da leburori a wajen, ba za ka gane shi ba saboda tawali'unsa. To shine ya ce ya same shi a Wahad, ya'ani ardan lahu bi Ta'if, gonarsa ta Ta'if. Faqala, sai yake cewa a dafa lanan nabi sallallahu alaihi wa sallam isba'ahu, annabi ya haka ya dora dan yatsansa ɗaya akan ɗaya, ko haka ko haka ko kuma haka. Faqala ya ce arrahimu shijnatu. Kun san abin da bature yake ce da shi route na jirgin sama, kun ga haka yake ai wannan shiga nan ko hanyar jirgin sama, wannan hanyar ta shiga nan, wannan ta shiga nan, haka za ga sun aka zana maka su route na jirgin sama, ba road ba, route na sama, za a gan shi wannan ya shiga cikin nan, wannan ya kamar dai jijiya wani lokaci ta ka ƙwaƙwalwa haka. To shine shajina, cewa wannan hanya ta shiga cikin wannan hanya, wannan hanya ta shiga cikin wannan hanya, shine shajina. To shine annabi ya ce arrahimu zumunci shijinatun min ar-rahman, hanyoyi ne sarƙaƙƙu na rahama. Wato kowace hanya ka bi, kamar misali jirgin zaman ya tashi, wannan route din sai ka ga kamar in suka taho za su ci karo, amma sai ga ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ko sun taho ba su ci karo ba. To haka mahaifa take, ma'ana wani dangin naka yana wani gari baka san da shi ba, yana can wani wuri a sakuɗi, kamar yadda hanyar jirgin sama take. To haka shi yasa za mu karanta a can gaba cewar in ka ga mutum ka fara sanin sunansa daga inda ya fito, don kada ka je ka zagi dan uwanka ko kama rigima dan uwanka baka sani. Saboda ita shi zumunci haka yake. Wani kamar misali yanzu da aka samu ci gaba kamar a Amurka, wannan da zaka zo DNA ne ko wanda za aka zo yanzu suna yin, in ka biya a America aka ɗauki jininka, za a iya dubawa a ce a biyo maka route cewar ga 'yan uwanka a gari kaza da gari kaza da gari kaza da gari kaza. Yanzu a ci gaba wannan da ku ne 'yan duniya kuka sani, yanzu su ne wannan DNA to, amma shi wannan yanzu wanda zaka je ka bayar ka da jininka da yawunka a ɗauka, sai a iya gaya maka ce A biya ce ɗan uwanka suna da wuri kaza, suna da wuri kaza, duk sai a gaya maka inda danginka take a duniya. Yanzu ana yin kamar Genesis ne ake ke. To shi ne annabi ke cewa to wannan hanyar abin nan, to shi ne annabi ke to haka zumunci yake. Man yasilaha, wanda ya sadar da shi, ya silahu, Allah zai sadar da shi ga alheri. Wa man yaqda'aha, wanda ya tsinka zumunci, ya qada'ahu, Allah zai tsinka shi. Wato kamar yadda jirgin sama in ya kauce hanyarsa a tafiya ya shiga rigima, to haka kai ma. Laha lisanu talaq talaqun, zumunci da suke kallo bakinta kamar reza, bata wato bata tsoron magana. Wato haka je lahira kada kai tsammanin zumunci bakinsa zai shiru, a'a, ina da kaifin baki, zalaqun kuma ya iya magana. Da haka zumunci za a bai shi zama kamar mutum Allah ya bashi kaifin baki kuma Allah ya bashi iya magana. Da haka zai tashi magana dalla dalla akan abin da ka aikata na rashin zumunci. Ai rana kaza kai wancan kaza, kai su wani kai musu kaza, duk abin da kai na rashin daidai a zumuncinka duk zai za ta dinga bayani dalla dalla. Yawmal qiyamati, lahira. Allah ya kiyaye. حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان عن معاوية بن أبي مزرد عن يزيد ابن الرومان an Urwatu bin Zubair. Wannan shi Urwatu shine ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci, kuma ɗaya daga cikin malamai bakwai da ake ce su malaman duniya, jikan Sayyidina Abubakar. Mun taɓa ba tarihin sa ba. Ana Aisha radiyallahu anha, ita kuwa nan Aisha, ita babban abin da za a iya bayyanawa a kanta abu biyu ne. San da mijinta yake mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ummu Salama take cewa baya zuwa kusa da ita bai taba ta ba, wato kamar maganar isu yadda yake santa. Wata rana sun sami irin sabanin nan na miji da mata, ya yi fushi ya tafi masallaci, kuma ana sanyi, tsautsayi ce, ya tafi masallaci sai kasa bacci, kwananta ya fushi sai kasa bacci, sannan ya dawo. To shi ne ma'aiki ce ta ce to ina al'ada. To shi ne ta ce to ke ne ki sai yadda zaki in gamsu kawai. To wato babban abin da za a fara faɗa darajar ta shine san da annabi yake mata so ne wanda yake kamar nan magana su, wato baya iya haƙura da ita. Misali lokacin da ya rashin lafiya wanda ya bar duniya, ya kai matsayin da za a zo da Abbas da Aliyu bin Abi Talib, ko Abbas da Usama, ko Usama da Ali, su za su ɗauke shi ran kwanan wannan su kai shi, in ya kwana gobe su ɗauke shi su kai shi ɗakin wani. Amma idan da safe in za a kai shi wannan ɗaki zai ce yau a wani ɗaki nake, a ce kana ɗakin wance, gobe fa ɗakin wance, jibi fa, yana so ya ji yaushe ne yake ɗakin Aisha. To har dai su matan da kansa suka ce sun masa izini ya koma ya ji ya ɗakin Aisha, tunda zama kusa da wanda kake so ma yana ƙara maka lafiya. To wannan to irin waɗannan ƙaunar. Na biyu, duk abin da ya rikicewa sahabbai na ilimi ko na fahimta ko na wani abu, za a koma wurinta. Sannan ga ta da kyauta wadda take tafa ta hankali, domin babu abin da ya fi ƙarfin ta kyautarsa. Wa Mu'awiya wata ran ya aiko mata da kuɗi ta bayar, har ma sai da ta zo buɗe baki, yarinya take cewa kin gani yanzu ba mu da abin buɗe baki. Take to sai kin ga laki sai ki tuna min a ɗauki dirham ɗaya su. Abdullahi bin Zubair shi ya san darajar kuɗi, baya wasa da su, domin Allah ya ƙi ma an ci a fito da kuɗin ma a raba a yi nasara, ya ce kowa idan Allah an fahimta ko. To kallonsa ma suka koma inda kuɗi suke suka rabu da shi. To wata ran ya ji haushi ce yana lokacin yana shi ne kamar shugaba a Makka, Yace wannan abin da Aisha take na ba ita ta riƙe shi a hannunta ta yaye shi har ya girma, zaka shi ita ce uwarsa, bai san uwarsa ba sai daga baya. To shine yake cewa wannan kyauta da Aisha take yi sai mun sa mata doka aka ta fiye kyauta da yawa. Shi ne aka je aka gaya mata, tace ni kuma na daina masa magana, ba ruwan da shi, kuma duk abin da zai kawo min kyauta yana ba ta kyauta duk shekara, kuɗi mai yawan gaske kuɗi mai bata. Tace kada ya sake kawo, sai dai masa magana ta daina kula shi. Tace kuma kada ya shigo gidanta, saboda Annabi ya ce da su wanda ta da ni ta so al'umma ta ta kyautata musu, wanda kuma za ta riga ku mutuwa wadda ta fi ku kyauta. Da haka Zainab ita ta riga su mutuwa, binti Jahash, wadda ta kan yi aikatau ma don ta samu kuɗin za ta taimaka talakawa su abinci. To da haka ta daina kula shi, ya yi juyin duniyar nan, duk wani mutum da zai je ba ta haƙuri, ba mutane suke jin maganarsa a duniya kamar ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In da aka ci wani ɗan uwan Annabi ne da dangin babansa ko babansa in ya zo mata magana ko me za ta yi, amma su ma sun yi bata sako ba. Abin kuma yana damunsa, yana ji yana to shine wata rana tunda gwani ne wajen wayo, wajen dabara, kai ba wayo ba dabara, sai yake da abokansa da wasu waɗanda suke santa, take son su ita Aisha, yan ɗakin ta, yan gaban goshinta, ya ce ina so za ku shiga da ni wajen Aisha. Suka ce a rufa muna asiri. Yace a ku ƙyale ni, san dabara da zan muku, ni zan rufe kaina, in ku muka je ku yi sallama, idan ta ce ku shigo ku ce gaba ɗaya mu shigo, ko kuma a ba gaba ɗaya mu za mu shigo. Yau ba idan kada ku shigo mata ce kun yi laifi. Daga rufe jikinsa, ya rufe mayafi, irin mayafin da ke rufa mutane suke fa a kafa, ya kifa a kansa. Suka ce assalamu alaikum ya umma. Ta ce wa alaikum assalam, mu shigo? Ta ce ku shigo. Suka ce duka mata kuma dan ku shigo, aikin ku ne ai. Kaga ta suka shigo, suka zo suka zauna, sai zauna kusa kusa da ita, ana magana. Shi kuma wannan waye a rufe kawai sai rungume ta, ina kuka yana ba ta haƙuri. Sai da zata ta ce ai na rantsi yayi, har ita ma kuma tana kuka. Ta yanta bawa ya fi 100 akan cewa tana ganin wato tana ganin bata kafara ba, ta yi azumi, ta yi sadaka, ta yanta bawa, ta yanta bawa ya fi 100 kan kafarar wannan rantsuwa da ce. Suka koma suka ci gaba. Ta san yadda ake zama da miji, saboda ita duk abin da ta san Annabi yana so ba za ka taɓa ganin ta ta yi kuskure a kansa. Duk abin da ta san Annabi baya so ba za ka ta yi kuskure ba. Wata rana aka waye gari kishi ya kama ta, akwai wata kawar Khadija, to ta taho sai Annabi ta wata kama Khadija, to muryar su da Khadija, zaka in ta zo gidan Annabi daki ce, da ya ji muryar ta zaka ji za ga ya canza. Da ta shigo ne ɗauki mayafi shin fada mata ta zauna, kuna nan kalau lafiya, kwana biyu kaza kaza, ina wance ina wa, ya dinga tambayar. Kuma da an yanka rago zai ce a cire karfata a kai gidan kawar Khadija. To nan Aisha kishi ya kasa kuɓuta, ya kasa zama a zuciyarta, ta ce duk wai kai yanzu Allah ya musanya maka budurwa lafiyayya ka dinga tunanin wata tsohuwa wadda hakoranta da sun zube, mai daɗi mai jan daɗi shi, domin hakoranta kafin ta bar duniya ta Khadija hakoranta da sun zube. Sai fusata ya ce Allah bai musanya min da wata tafi Khadija ba, wa ƴaƴana ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Sai ce Allah baka haƙuri, daga yau ba za ka sake jin wata magana mara kyau akan ta ba sai mai kyau. Da aka yi ta da kanta ta yanka rago ko na ta raba biyu ta ce a kai wa kawa Khadija. A ta gaba ko? Ta cinye. To da haka sai ya zama babu wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai su kansu sai ran da take da kwana, sannan kowa zai dinga aika da ƴan kyaututtukan sai ce ga ina in Annabi ya zo a gaya masa. Sai Suka zo suka ce ga yawa sahabbanka in za su yi kyauta su je da barin sai ranar kwanan Aisha kawai su kawo koyaushe ne. Dole kuma ya bai kaka ka wai san lokacin da zai kawo. To shine suka yi mitin domin gidan jam'iyya biyu ce. Ummu Salama tana shugabantar ɗaya, Aisha tana shugabantar ɗaya. Da haka kowa ya riga ya san jam'iyya biyu ce, amma ba faɗa ba rigima, amma sai dai kishi lokaci lokaci na magana. To sai ta Zainab tana ɗaya gefen, Aisha tana cewa a duk gidan nan ba wanda za ka iya haɗa ni da ita in dai ba Zainab ba. Kuma tana da kirki, abin da yake damunta kawai zafin kishinta da rashin haƙuri. To da haka suka turo Fatima suka ce ki je ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita mu da yar Abubakar. Ta shigo ta samu Annabi da Aisha suna daki. Ta ce matanka ne suka aiko ni wajenka. Ta ce ina ji, ita kuma tana gefe guda. Sun ce suna son ka daidaita su da yar Abubakar domin su ma matanka ne kaza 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 kaza. Ita tana jin su. Da ya ta gama sai ce da ita, kina san abin da babanki yake so? Ta ce yake to ki so wannan. Shi ke na mata amsa. Ta tafi ta je ta same su ta ce da su to ni na je ya bani ta amsa daka ko ku haƙura ko kuma ku tura wani. Ni na gama nawa, ba zan sake zuwa aikin ku ba. To shine Zainab ta ce ni ba zan je da kaina, tunda ita Zainab kun san kanwa Annabi ce a dangi wanda Zaid bin Harisa ya aure ta, Qur'ani ya tabbatar. Tana alfahari da wannan, ta ce yo ni na shi ku, ni da Allah ne da kansa ya ce aure da kuma ya dora mun aure, da haka ku iyayen ku suka dora muku aure. Tana alfahari, kowa in ka zo na kowace tana zakulo wannan ta ce kaza. Wata ran aka zo aka ce da Safiya, ita Safiya ita jika Annabi Yusuf ce, ita Yahudiya ce, dan haka in an tashi kowa ya ce kaza da kaza, shi da take ga Annabi ce to kowa zai san abu ne, kuma gashi saboda kowa ko a ja ayoyin Qur'ani, ka san ayoyin Qur'ani suke magana Yahuda da waya ta yi mata dai hannunka mai sanda. Annabi ce ke da suke miki wani gori da wani abu ke da yake da magana, ki ce ke jika Annabi Yusuf ce, shi kuma jikan Ibrahim. Ki ce ke baban Annabi ne Yusuf, babansa Annabi ne Yakubu, babansa Annabi ne Ishaq, babansa Annabi ne Ibrahim. Su su gaya miki wa yake da wannan. Ke ma in suna faɗa ƙyale su, ke ma da musu wannan. A kasan shi mai gida bai kamata ya rabon faɗa ba. To shi ne ita Zainab ta tashi ta zo ta ce waɗannan matanka mu ma muna son ka daidaita mu da wannan mata yar Abubakar. Ba ta yi mana komai ba, ta dinga ta shiga nan ta fita ta nan, ta shiga nan ta fita ta nan, sai ta magana irin ta kishi mai zafi. Aisha ko kallon ta bace ba, ita dai mijinta take kallo, in ya ga alama alama, in bai ga alama ba a yi shiru. To ga wayanta ko dabararta da aka ce ta yi sai ta yi, Annabi shi dai shiru. Ita kuma tana kallon Annabi, ta fahimci dai Annabi in ta rama ba zai ce ta yi laifi ba. To shine ita ma fa ta fara, ke yanzu Zainab zaki ci da ni kaza, ke kaza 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 kaza. Sai bakin Zainab ya bushe ta kasa magana. Sai Annabi ce yar Abubakar nake ga miki a hankali. To da ka dan kada ka rude in kana da mace biyu uku huɗu. Allah ya kiyaye. Annabi nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi ya ce arrahimu zumunci shijnatun minallahi, hanyoyi ne sarƙaƙaƙƙu kamar hanyoyin Abuja dan ka gane da wuri, ko kamar hanyoyin jirgin sama. Salaha wanda ya sadar da zumunci, wa salahu Allah, Allah zai sadar da shi. Wa man qada'aha, wanda ya bata zumunci, qada'ahu Allah, Allah zai yanke shi daga alheri. Babu babi silatul rahimi, sadar da zumunci, tazidu fil umri, yana ƙara tsawon rai, wanda mun yi bayanin sa baya cewa dai Allah yana iya ƙara maka rai na shekaru da watanni, Ina iya ƙara maka rai ne sa albarka a ƙananan shekarunka. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب. Shi wannan Ibn Shihab shi ne ake cewa ya ce bai taba haddace abin da ya manta ba a kansa, bai taɓa manta abin da ya haddace ba kai, bai taɓa manta abin da ya haddace ba. Sannan Allah ya bashi ilimi kusan a zamaninsa ba sama da shi, saboda shi ne wanda aka sa shi ya tara duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matarsa tana cewa da littattafansa gomma ya mata kishiya uku, domin ta san in ya guji ɗakin wannan ɗaya biyu uku zai zo na huɗu wajenta, saboda ta ce in ya zuba littattafansa a gaba yana karatu baya tuna kowa. Da aka tace ita da wannan littafan nasa gara yi mata kishiya uku ya haƙuri da littafan, saboda littafan sun fi ƙarfin kishiya uku, gara yi mata kishiya uku da wannan littafan nasa. To saboda karatu da bincike da shauransu, amma kuma Allah bai ba shi ɗa da zai gaje shi ba. Ɗansa ɗan duniya ne, wawo ɗan malam kaki halin malam. Da haka shi yasa Zuhuri baya ajiye komai a rayuwarsa, baya, saboda kada ya bar wa wannan dan wani abu da zai gada. Amma malami ne, malamin sai Imam Malik. Akhbarani Anas bin Malik. Anas bin Malik ko kowa ya san dan gidan Annabi ne, yayi yarinta a gidan Annabi. Allah ya masa karama, ya bashi ƴaƴa 100, kuma ƴaƴa 100 ya binne su da ransa. Da abin da suka mutu ya binne ƴaƴa 100 da ransa. Da akwai lokacin ma da ƴaƴansa 10 suka mutu lokaci guda, lokacin da aka yi wata annoba wanda saboda wahala zuwa makabarta in mutane suka mutu kawai sai dai a rusa ɗakin a kansu kawai a hukura, saboda wahalar zuwa a je makabarta a haƙa rami a dawo, mutuwar da ake yi sai dai kawai a rushe ɗaki kawai shikenan, shine kabarin kawai a huta. Saboda to a lokacin ya kashe ƴaƴansa wajen 10 ko fiye da haka, wannan annoba ta kashe su. To Allah ya masa wata karama, wata rana ana fari ya tashi ya sallah raka'a biyu, me ya faɗa dai ba san me ya faɗa wa Allah ba. Kawai sai Allah ya ruwa daidai gonarsa. Shine wanda daga cikin sahabbai yake to kai mana mugunta, me kun ka ce a yadda mu gaba ɗaya, sai kawai a iya gonarka zaka roki Allah ya maka ruwa, Allah kuma ya ruwa daidai gonarsa. Kamar yadda Ubay bin Ka'ab ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zazzaɓin nan yana damuna saboda baya kwana biyu uku bai rashin lafiya ba. Annabi ya ce to kana so a roƙan maka Allah ya raba ka da ciwon ne ko me? Yace a ni ba so nake warke ba, so nake kawai ka roƙan min Allah in za a je hajjin warke, in na dawo kama ciwo, amma dai in za a je hajjin samu lafiya. Kuma shi ruwa da ke shi an shiga uku. To wata ran suna tafiya da su Umar bin Khattab, ya ga hadari ya taso, sai ya addu'a, ruwa in sauko yana tafiya shi ban da shi. Su Umar suka jike, Umar ce yanzu za ka yi addu'a kuma sai ka samu a ciki. Ita ta kula lafiya kula, za ka shi ban lafiya ne. To kaga. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man ahabba, wanda yake son an yi busada lahu, Allah ya shimfida masa fi rizqihi, a arzikinsa Allah ya bashi wadata. Wadata ba dole sai kuɗi kawai ba, Allah wadata nan ce Bahaushe ce wadata daban arziki daban, ko kuma wadata daban kuɗi daban, ta ake nufi. Abin da ke ce wadata shine idan aka zo ne maka aiki a gidanka, sai aka zo aka ce ah in ana yin gini amma muna buƙatar fili a wuri kaza, sai ce a je a ɗauko, ba za a je kasuwa ba. Sai kuma a zuwa ce wuri kaza ko muna buƙatar kyauri, ce ku je ku ɗauko. Ma'ana baya buƙatar bukatarsa ta taso ya je wani wuri, ina da ita, shine wadata. An fahimta? Shi yake nufi wadata, wato wani abu nasa ko meye shi ya taso ya shafe shi, ya je ne wani waje, a'a yana da shi, ko meye shi ya taso. Misali ya zo ta yau suna akwai rago, a gobe kaza akwai kaza, a yanzu an yi baki akwai kaza ko agwagwa ko kataltalo. Wato baya buƙatar ya je wani wuri don biyan wata buƙata ta sa ko wace iri, ita ake nufi da wadata. To mutumin da yake so Allah ya shimfida masa wadata, wa an yunsa'a Lahu fi asarihi, yunsa lahu fi asarihi, ma'anarsa ta farko tsawon rai, ma'anarsa ta biyu ƴaƴanka su dinga zama ƴaƴan arziki, ƴaƴan arziki, ƴaƴan arziki, ƴaƴan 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 ƴaƴan, kullum ƴaƴan da za su zo a jikin asalinka su zama madalla madalla madalla, su ne yunsa'a. Ko kuma duk inda rayuwarka take sai ta yi albarka, ko ina ne rayuwarka take, ko ina kake sai kai albarka. Wato Allah ya sa albarka shine ɗayan waɗannan, shi ake nufi da an yunsa'a, a faɗaɗa fi asarihi, a gurbinsa. Fali ya sin rahimahu, ya sadar da zumunci. حدثنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا محمد بن معن قال حدثنا أبي عن سعيد بن أبي سعيد المقبري. سعيد المقبري mahaifinsa malami ne, gidansa yana kusa da makabarta, shi sa suke cire shi makabari, babban malami ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, shi Abu Hurairah ne maganar sa, man sarrahu, wanda yake farin ciki da murna, an yi musada lahu fi rizqihi, a shimfiɗa masa wadatarsa, wa an yunsa lahu fi asrihi, a sa albarka a zuriyarsa da rayuwarsa, fal yasir rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. Babu ya ce babi man wasala rahimahu, wanda ya sadar da zumuncinsa, ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Shi ko san Allah na nan sai ce ahabbahu Allah. So tunda a cikin hadisin ahluhu ne, sai ya zama naku ne daidai, ahabbahu ahluhu shine daidai. Saboda shi a hadisin babu san Allah a ciki, sai ya zama ahluhu kenan. Sai ya zama wannan ahluhu ne ba Allahu ba ne, sai ya zama ahabbahu ahluhu, ga ahluhu na a ƙasa ƙarshen hadisin da aka ce wa ahabbahu ahluhu, ga suna a rubuce ma can ahluhu din shine daidai. To wanda yayi sada zumunci ƴan uwansa za su so shi, ko su so shi yana dare, ko su so shi bayan ya mutu, ko duka biyu. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن مقرع. Shi wannan migra shi ne ake cewa ba a taba ganin ya dariya ba, ba wanda ya taba ganin ya dariya. To Allah ya sauke. Amma dai sa baka dariya ta hamma halitta ce, Allah shi ke sa dariya, shi ke sa kuka. Amma dai ta dariya tana rage maka shekara 10 a shekarunka. In kana dariya tana ba hauka ta hauka ba, ba ha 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 ta ci bayyo ba. Yawa ba ita ba, dariya ta Allah da Annabi sahihiya. Abin dariya ya sa kai dariya cewar mun ce in kana da shekara 20 sai ka zama kamar ɗan shekara 10. Wato jikin lafiyar da zaka samu a jikinka za ta dinga rage maka shekara 10. Na? To. Aw to in yazo kada ka je ka mutu. A yau sai in ya zama da ta rage maka rayuwa sai ka daina dare ba dan kada ka je kada ka je. Eh to haka ne, wata mace ɗanta ɗaya a duniya aka wayi gari ya zama da cewa ya mutu, ta dawo aka kawai ta ga aka ce ga ɗanki, tana buɗawa ta gan shi a shimfiɗa ya mutu. Ta ce to Allah wannan yaron shi ke taimako na, shi ke mun kaza, yanzu Allah ka to zan sari. Sai tashi, sai bayan ya shekara 20 ta mutu da shekara 20 sannan shi ya zo mutu. Wani kuma daga cikin sahabbai na tafiya na kiri jakinsa ya mutu, ce yanzu Allah ne yanzu Kayina ba zai iya ɗauka kayan nan ba, ko ba wanda zai taimake ni a dajin nan, kuma ga jakin nan na mutu, Allah ka raya mun jakin nan. Ya tashi ya ɗora masa kaya suka tafi. Amma suka je gida ya mutu. Na? Ya biya buƙata. Allah ya kiyaye. Yace to an Ibn Umar radiyallahu anhu qala man ittaqa rabbahu, wanda ko a fassara shi da takawa, ma'anar takawa shine kayi abu mai kyau wanda Allah zai yaba, shine takawa. To saboda ba wata kalmar shine za ya faɗa ta cewa tsoron Allah, ba ana nufin abin da ake nufi yi abu mai kyau, domin takawa ma'anarsa a takana, ka yi abu mai kyan da kowa zai ce yayi kyau, shine takawa. Ma'anar takawa shine ka yi abu mai kyau, itiqani. Inna Allaha yuhibbu abda idza amala shay'an an yutqinahu an yuhsinahu. Wato Allah ka yi abu mai kyau saboda Allah, ko me shi, ko me za ka yi, ka yi shi mai kyau, amma ka nemi Allah ya taimake ka, ka yi dan Allah. Gini ka zo yi, lebura ne kai, duk aikin da aka zo aka saka ka yi shi mai kyau saboda Allah yana son mai kyau, shine ma'anar takawa. An fahimta? To amma saboda ba wata kalma za a maka bayani sai a ce tsoron Allah. Ba na nufin tsoron Allah ba ne, a'a, tsoron Allah daban yake, shine khawf. Amma takawa ma'anarsa yin abu mai kyau saboda Allah, shine takawa. Shi yasa annabi ce inna Allah yuhibbu abda idza amala shay'an an yutqinahu. Allah yana son bawa in zai yi abu yayi shi mai kyau, good quality, wanda mu ba mu damu da shi ba, shine takawa. Komai ka yi shi da quality shine takawa, ka yi shi da inganci da kyau, shi ake nufi da takawa. Wanda ku ke yin wannan shine Allah yake tare da shi. Bambancin kafiri da musulmi, kai zaka samu lada da kusanci da Allah, sannan ka samu albarka. Shi kuma kafiri ba zai samu lada da kusanci da Allah ba, amma zai samu albarka. Kana kuma gani a duniya. To manitta rabbahu, wanda yayi abu mai kyau kamar yadda Ubangiji yake son abu mai kyau, yayi abu mai kyau kamar yadda Allah yake so ayi abu mai kyau, wa wasala rahimahu, kuma ya zumunci, nusi a fi ajalihi, za a tsawaita ajalinsa, wasariya malahu, dukiyarsa za ta yadu, wa ahabbahu ahlahu, danginsa za su so shi. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق قال حدثني مقراء أبو مخارق هو الأبدي قال ابن عمر، ابن عمر يتي رضي الله عنه من اتقى ربه، wanda yayi abu mai kyan da Allah yake so a yi, wa wasal rahimahu, ya sadar da zumunci, unsi alahu fi umrihi, za a tsawaita ransa, wasariya malahu, zai samu Allah zai sa albarka wadata a dukiyarsa, wa habbahu ahlahu, danginsa za su so shi. Babu babi birrul aqrab fal aqrab, kyautata wa ƴan uwa mafi kusa da kai zaka fara kyautatawa, sannan mafi kusa da kai, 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 sannan kuma yaron gidanka. Shine abin da Bahaushe yake cewa alheri alheri ne yafi a gidanku, a gidanku a kaza yafi kaza. Wannan tsarin so ake yi alheri saboda kowa so ake ya kula da mafi kusa da shi, dan shi ne zai sa kowa da kowa ya zauna lafiya. To birrul aqrab, kyautatawa ga mafi kusa da kai, fal aqrab, sai kuma mafi kusa da kai. Haddathana Haywatu bin Shuraihi, sa malamai suka ce a mazhaban Malikiya kyautatawa tana da kunci, amma a mazhabar Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya kyautatawa tana da faɗi. A wajen Imamu Malik, mafi kusa da kai da yake za su kyautatawa babanka, babarka, matarka, ɗanka, suke. Babanka, babarka, matarka, ɗanka, su ne kawai Wajibi akan ka, ragowa kowa mustahabi ne. Kakanka da ya haifi babanka mustahabi ne ka taimake shi, ba dole ba ne. In yana da buƙata ya je wajen ɗansa, in ya so shi ɗansa ya zo shi wajen nasa ɗan. Kun an fahimta ko? Yawa yawa, kakanka ba wajibinka ba ne, ba ɗansa ne yake wajibi a wajensa. Kakarka ba wajibinka ba ne, ɗansa ne yake wajibi. Kakanka na wajen uwa yarsa, kakarka ta wajen uwa yarsa. Shi a wajen Imam Malik yana ganin waɗannan su ne suke wajibi, amma wani ba waɗannan ba, in ka ga dama ka kyautata musu. Kakanka sadaka ce za ka yi masa, ko kyauta ce za ka yi masa. Amma kamar a wajen su Shafi'i cewa babanka da baban babanka da baban babanka. Shi ko Abu Hanifa yake baban babanka sai an kai kan Annabi Adam. Sannan to mana cikin kunci Maluku nasa ra'ayin ya fi zama lafiya. Ka fara dafa in kuma da wadata kuma sai a tafi. To amfanin wannan shine dan kada wani ya zargi wani wani lokaci ya ce a ai shi kansa yake so, ai shi yayansa yake so, ai shi yan uwansa kawai yake so. A daman ba wajibi ba ne kan wannan, ba haram ba ne kan wannan, wanda kuma yayi shi ke. حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد بن معدان عن مقدام بن معدي كربي. Kaga masu surutu su ce ud'uhum li abaihim, su dinga fasara Qur'ani yanda suka fahimta, duk da cewa dai daga ƙasar India da Pakistan aka ɗauko fasarar tun shekaru da yawa suka taho. Mutane su zo a ce mace in ta sa sunan mijinta Ibrahim Khalil, a zo a ce ake ai Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ko kuma wani ya zo ya sa sunan kanin babansa ya sa shi a firamare, a ce a'a ai ud'uhum li abaihim. Waɗannan fassarori ne da mutane suke wa Qur'ani fassara kawai da hankalinsu. A wannan kaga sahabi ne, Ma'adi Karbin nan ba ubansa ba ne, mijin uwarsa, kuma annabi da shi yake kiransa, kuma sahabbai da haka suke kiransa. Ba wanda ya taba cewa me yasa baka sa sunan ubanka ba, babu shi. Haka kuma a tabi'ai akwai su da yawa. Da a ce shari'a ce ta faɗa haka, da malaman tafsiri na farko su za su fara rubuta cewar babu wannan ba babanka ne na asali ba, alkunya ce, shi yasa ka a firamare a hannunsa ka girma da shauransu, kanin babanka ne, a wanka ne, a mijin babanka ne, babu wani laifi. Amma an zo kawai rana tsaka an zo a ce ai Allah ya ce uduhum li abaihim, ba za ka gaya wa sunan mace ba za ka kira ta sunan ba mijinta ba sai da sunan babanta. Wannan duk ba karatu ba ne, fahimta ce. Allah ya sauke. Radiyallahu anhu annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce ya ji manzo Allah yana cewa inna Allaha yusikum bi ummahatikum, Allah ya nemi muku wasiya ku kyautata wa mahaifiyarku. Summa yusikum bi ummahatikum yarhamukallah, sannan ku kyautata wa mahaifiyarku. Summa yusikum bi abaikum, sannan Allah ya nemi muku wasiya ku kyautata wa mahaifanku. Summa yusikum bil aqrabi fal aqrabi, sannan Allah ya nemi muku wasiya ku kyautata wa makusanci, sannan makusanci, sannan makusanci. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الخزرج بن عثمان أبو الخطاب السعدي قال أخبرني أبو أيوب سليمان مولى عثمان بن عفان قال جاءنا أبو هريرة رضي الله عنه وترانا منا زوني في أبو هريرة يزو أشية الخميس، ranar Alhamis da yamma likis bayan magariba ko bayan isha, lailatul juma'a ta daren juma'a. To nan abu ne wanda ko su kansu masana geography ko astronomy ko wani abu makamancin wannan su ma kansu akwai saɓani yaushe ne daren kaza. Da yawa daga cikin malamai kamar su Imam Nawawi suna ganin idan an ce daren juma'a ana nufin ranar Alhamis da dare, kamar yau Asabar daren Lahadi. To da yawa wasu haka suka ɗauka a cikin malamai, amma wasu malamai kuma suna ganin a'a dare na rana kaza zai fara daga 12 na dare. In 12 daren Asabar ya sai a ce shine daren Lahadi ya fara.
Saboda awa 24. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai daren rana kaza da daren kaza, daren juma'a, daren ranar juma'a. To ala ayi halin dai wannan duk wanda mutum ya ɗauka amfanin wannan kawai wajen haihuwa da mutuwa. Idan mutum ya mutu yanzu, ya mutu daren Lahadi ko ya mutu ran Asabar. Idan aka haifi yaro, an haife shi daren Lahadi ne ko an haife shi ran Asabar. To ire-iren wannan shi ne kawai amfanin da shauransu. To ya ce to Abu Hurairah ya zo mana a yammacin Alhamis daren Juma'a, wato bayan magariba zuwa isha suna zaune. Faƙala, sai Abu Hurairah ya ce uharriju ala kulli qadi rahim, ina kuntatawa, wato ina tsanantawa wanda baya sada da zumunci, ina tsanantawa wanda baya san, ko kuma kace ina magiya wanda baya san da zumunci tashi babu. An fahimta? Amma ma'anarsa ina kuntatawa wanda baya san da zumunci, kamar ka ce ma'anarsa ina magiya dan Allah wanda baya san da zumunci, lama qama bi idnillahi, tashi babu wuri. An gane? To shi ina kuntata, ma'ana ina magiya baya sar da zumunci ki tashi ba mu. Wato ba zan sassauta masa ba, lalle tashi ba mu wuri, ma'anarsa kenan. Uharriju ala kulli qadi rahimin, ina kuntata ko ina tsanantawa ko kuma ina magiya ga duk wanda yake baya sar da zumunci a cikin mu, lama qami idina tashi ba mu wuri. Falam yakum ahadun, babu wanda ya tashi hatta qala salasa, har ya faɗi haka sa uku. Ya gama abin da zai yi ya tafi. Fa ata fatan ammatan lahu, sai wani saurayi ya tashi lokacin da ake wannan magiyar, sai ya tashi jin wannan kashedi da ake yi, sai tashi. Fa ata fatan ammatan lahu, sai wani saurayi ya tashi ya je ya samu wata gwaggwansa. Kadin saramaha, sun daina magana munzu sanataini, shekara 2. Fada kala alaiha, ya shiga wurinta, sai mamaki. Fa qalat lahu, tace ya ibn akhi, tace ya dan uwana, ma ja abika yau, ko me ya kawo ka? Saboda ta san ba sa magana. Qala, sai ce sami'tu Aba Hurairah radiyallahu anhu yaqulu kaza wa kaza, na ji Abu Hurairah yana cewa kaza kaza kaza, shi yasa na zo in ce da ke mun shirya. Qalat, tace irji ilaihi, koma wurinsa, fasallim lahu, ka fasalhu, ka tambaye shi lima qala zaka, me yasa yayi wannan magana. Ya dawo kale ya tambaye shi, sai Abu Hurairah ya ce sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa inna a'mala bani adam, ayyukan dan adam, tu'radu ala Allah tabaaraka wa ta'ala, ana kawo wa Allah aikin Talata, Laraba a kawo Alhamis, aikin Juma'a, Asabar, Lahadi a kawo Litinin. To shine cewa anna a'mala bani adam, ayyukan dan adam, turadu ala Allah tabaaraka wa ta'ala, an aka gama rubuta ayyukan da mutum yayi, ana zuwa a gabatar da ayyukan da yayi ga Allah. Ashiyata kullu khamisin, yammacin kowane Alhamis, yasa ake yin azumin nan na Alhamis da Litinin, cewar ya zama da ran da za a ɗauki aiki na kai aiki na ƙarshe da kayan azumi a ciki. Ashiyata kullu khamisin, yammacin kowace Alhamis, ma'ana bayan magariba ko bayan isha, lailatul juma'a, ta daren juma'a. Fala yuqbalu amala qadi rahimin, amma wanda yake bata zumunci to ban da shi, ma'ana shi ayyukan alherinsa, zunubin da aka ji da shi yafi ƙarfin aikin alherinsa. حدثنا محمد بن عمران بن أبي ليلى قال حدثنا أيوب بن جابر الحنفي عن آدم بن علي عن ابن عمر رضي الله عنه ما أنفق الرجل على نفسه, alherin duk da mutum zai yi ya fara ci a cikinsa, wa ahlahu, sannan iyalinsa, ya tasibuha, ya zamana cewa yana neman lada ga Allah. To in mutum ya ci da kansa Kuma yana neman Allah ya bashi lada akan ya ci da kansa, ya ci da matarsa da iyalinsa, yake neman lada akan ci da su, illa ajrahu Allah ta'ala fiha, sai Allah ya bashi lada akan haka. Wa da ari man ta'ula, amma in ka tashi ciyarwa, ciyar da wanda nauyin sa yake kanka, shine kai, matarka, ƴaƴanka. Fa in kana fadlan, idan ya ragu, fal aqrab, wanda yafi kusa, al aqrab, wanda yafi kusa. Wa in kana fadlan, idan kana da wadata, falawud, ka ba wa dama da hagu. To alhamdulillah.